إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 12 ga watan Juma'a da Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan biyu miladiya ta 2020, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, muna aya ta 236, haka ne ko? 30 da nawa? La junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna. 36. Wannan shine darasinmu na 200 daidai a cikin wannan sura. Kafin mu shiga karatu na farko, muna addu'a ga 'yan uwa da suke ta turo taimakonsu ga asusun Sautul Haq ta akawun da muka bayar. Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansu, Allah ya sa musu a mizani, Ubangiji ya karɓi abin da suka bayar na aikin na alkhairi, Ubangiji ya yi musu tarbiyarsa, ya renan musu shi, su ga sakamakonsa duniya da lahira. Kuma muna sake tuna wa 'yan uwa masu son su ba da taimakonsu ga wannan kwamiti na Sautul Haq, wanda yake ɗaukar ɗawainiyar yaɗa karatuttuka da ilmantarwa ta kafofin watsa labarai. Za mu maimaita akawun ɗin da ake sako wannan taimako a ciki, shine akawun ɗin Al-Imam Al-Bukhari Center for Research and Translation, kuma ta bankin Polaris Bank, lambar akawun 1711707784, 1711707784. Wannan shine akawun ɗin da ake sako da taimakon Sautul Haq. Kuma masu bayarwa hannu da hannu, insha Allah yau da kuma sati mai zuwa insha Allah za a karɓi wannan taimako. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa. Wanda suke taimakawa, Allah subhanahu wataala ya musu gwaggwaban sakayya duniya da lahira. Sannan akwai 'yar faɗakarwa dangane da 'yan uwa da muke halartar wannan karatu. Idan an tashi daga karatu, mukan ga wato titi ya abinan tituna sun cika da ababen hawa, da mu da waɗanda suka zo wucewa. Akwai jami'ai waɗanda suke aikin bayar da hannu da tsara zirga-zirgar ababen hawa, kamar 'yan Karota da traffic police da ma 'yan sanda. Yana da kyau mu riƙa nuna kyakkyawar tarbiyya gare su, san cewa aikin nan da suke yi aiki ne na al'umma duka, na maslahar al'umma ce duka. Kuma wanda yake halartar gurin da ake karanta Allah ya ce, Annabi ya ce, tilas zai fi wanda ba wannan ne a gabansa ba, domin shi yana samun wata tarbiyya ta musamman, tarbiyya rabbaniya. Allah yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin yanzu wanda suke masu ilimi za su yi daidai da waɗanda suke jahilai? To ya kamata mu nuna a aikace cewa muna ilimi, muna karatu. Saboda haka dan Allah, idan aka zo aka tsayar da mu a kan hanya, mu tsaya. In an ce mu wuce, mu wuce. Mu yi ƙoƙari mu bi doka da tsari. Bin wannan tsari da wannan doka ba wai musahabi ba ne wanda in ka yi a ce kawai in ka yi ka samu lada, in baka yi ba baka da alhaki. Wajibi ne, wajibi ne. Dukkan tsare-tsaren da Za a kawo wanda yake ɗauke da maslaha ta al'umma, to bin shi wajibi ne. Saboda haka dan Allah mu nuna tarbiyya sosai, a fahimci duk wanda ya fito daga nan, a fahimci daga nan yake. Mu ba da kyakkyawan hoto, mu ba da kyakkyawar sura. Wannan shine amfanin halartar wuraren da ake karatuttuka, shine amfanin halartar wuraren da ake karanta Alkur'ani, ake faɗar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ake ba da tarbiyya irin wacce manzo Allah ya bayar wa sahabbansa. Saboda haka mu ba da misali dan Allah mai kyau, kada mu riƙa nuna wasu abubuwa waɗanda za su zama daidai da wanda shi ma shi bai ma sa Allah a zuciyarsa ba ko neman sanin hukunce-hukuncen Allah a gabansa ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi a gare ku in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku riga kun sadu da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuka yanka musu wani sanannen sadaki, wa matti'uhunna, ku yi musu kyauta ta kwantar da hankali, alal musi'i qadaru, mai yalwa daidai da yalwarsa, wa alal muqtiri qadaru, talaka ma daidai da ƙarfinsa, mata'an bil ma'rufi, wannan kyauta ce da za ku bayar ta hanyar da ta dace, haqqan alal muhsinin, kuma haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Wannan ayar kamar yadda muka fara tafsirin ta wancan sati, Ubangiji subhanahu wataala ya zo da wannan bayani da wannan hukunci bayan ya yi maganar hukuncin saki na matan da suka riga suka tare, waɗanda idda take wajaba a kansu. To sai kawo saki na wacce bata tare ba, wacce kuma babu idda a kanta. Sannan ya yi bayanin abin da za cancanta na sadaki ko kuma abin da za a bata na kyautatawa don a kwantar mata da hankali. A can a cikin suratul Ahzab, Ubangiji subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga ko ya yi bayani ga matan da aka aura aka sake su ba su tare ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ubangiji ya ce ya ku mu'minai, idan kuka auri mata mu'minai sannan kuka sake su gabanin ku sadu da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu wata idda da kuke da ita a kansu wanda za su yi. Famatti'uhunna, Allah ce sai ku yi musu kyautar kwantar da hankali, kyautar lallashi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sawwake musu sawwakewa mai kyau. A waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wataala, a wannan aya da aya da za ta zo nan gaba, Allah subhanahu wataala sai ya zo da ƙarin wani bayani wanda babu shi a can. Bayanin kuma shine maganar a bata wato rabin sadaki idan an riga an yanka mata sadaki, sai kuma maganar afuwa daga shi mijin ko daga ita matar. Allah subhanahu wataala ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, ba ku da wani laifi idan kuka saki mata, ana nufin kuka sake su kafin su tare. An-nisaa a nan ana nufin matan da aka aura aka daura auren su, saboda haka nan ta'riful jins ne, ta'riful jins fi siyaqin nafi yaqtadi al-umum, yana nufin kowaɗanne mata da za ku saki babu laifi a gare ku dan kun sake su, matuƙar dai ba ku tare da su ba. Aw faradtum lahunna farida, ko kuma kuka yanka musu sanannen sadaki wanda yake kayyadajje. Aw faradtum Aw tafridu lahunna farida, aw afwan, ko kuma kuka yanke musu wato sanannen sadaki. Aw a nan bi ma'anar waw, wa lam tafridu lahunna farida, shi ma atafi ne akan manfi. Can an ce ma lam tamassuhunna, ma lam tamassuhunna, saboda aw ɗin nan ta zo adafi ne akan tafridu wanda aka kore aka sa lam. Saboda alwawu idan ta zo, aw idan ta zo fi siyaqin nafi tufidu mafada wawul atafi, da ita da wawul atafi duk ma'anarsu ɗaya, sai ya zama ta kore al-ma'tuf da al-ma'tuf alaihi tare. Kamar ka ce la junaha alaikum fi ma talaq, la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna wa lam tafridu lahunna farida. Saboda ka wawu din daidai take da au, au din daidai take da wawu. Au tafridu lahunna farida, ko kuma kuka yanka musu sanannen sadaki. Anan akwai ishara zuwa ga cewa ana iya barwa miji damar ya yanka sadaki da farko, wato a ce da shi nawa zai bayar sadaki. Kamar yadda aka jingina masa saduwa, sai aka jingina masa yanka sadaki. Ma lam tamassuhunna, almasis yakunu min qibali zawj. To haka nan aw tafridu lahunna farida, dan ma wajen yanka musu sadakin sai aka jingina shi zuwa ga mazajen, ce ko kuma ba ku yanka musu sadaki ba, wato ku mazajen su. Wannan kamar ishara ce zuwa ga cewa ana iya barwa miji, wato wanda zai auri mace, a bashi damar yanka sadaki maimakon ita ta yanka ko kuma waliyin ta ya yanka, sai ce to shi ya yanka, in ya so in ya yanka sai a duba, ya yanka daidai gwargwadon ikonsa da yalwarsa da rashinsa, sai kuma a duba daga baya idan ya yi musu shi kenan, in kuma bai musu ba su ce ɗan ƙara. Yin haka akwai sauƙaƙa masa don zai dubi ƙarfinsa, sai dai yanzu da son zuciya ta yawa, wataƙila idan aka bayar da wannan dama a yi ta samun matsala. Amma dan an yi hakan shine abin da ayat take ishara, ta danganta yanka sadaki zuwa ga shi miji. Wani ba zai ce ai ana nufin auliya, ana nufin waliyan ba, a'a, saboda ai siyakin ayar akan mazan ake magana. Tallaqtumun nisa, kaga ba waliyin ake nufi ba. Sannan malam tamassuhunna ba waliyin ake nufi ba. Aw tafridu, to da me zaka ce wali? Saboda haka nan ma mijin ake nufi. So haka wannan abin da take nuna kenan. A mantukin wannan aya karara abin da wannan aya ta nuna shine macen da aka sake ta kafin ta tare ba kuma yanka mata sadaki ba, to ba za a ƙayyade ga abin da ta cancanta ba, wato ba ta cancanci wani abu ƙayyadajje ba. Amma abin da ta cancanta shine mut'a, shine abin da za a bata don kwantar mata da hankali. Wannan Ibn al-Arabi al-Maliki ya hikaito ijma'i akan wannan, cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa duk matar da aka daura mata aure ba a yanke sadakinta ba kuma bata tare ba, to ba ta da wani sanannen sadaki, da ba a yanka mata sanannen sadaki ba, sannan bata tare ba, to ba ta da wani sanannen sadaki, sai dai kawai ya yi mata kyautar kwantar da hankali akan abin da ya faru na sakinta kafin ma ta kai ga tarewa. To wannan Ibn al-Arabi ya hikaito cewa malamai sun yi ijma'i akan wannan, duk da al-Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, a tafsirinsa shi kuma ya hikaito cewa malamin Imam Abu Hanifa, Hammad ibn Abi Sulaiman, shi ya saba a wannan, yana ganin za a bata nisfu sadaqi amsalha, to za a bata rabin sadakin da ake bawa mata ire-irenta, tunda ba a yanka mata sadaki ba, sai a duba ga waɗanne mata kamar irinta nawa ya kamata a ba su sadaki in an aure su, to sai a bata rabin abin da ya kamata a ba su. Wannan shi kadai ya keɓanta da wannan ra'ayi, amma dai abin da malamai suka faɗa shine abin da ayar ta nuna. Ayar ta nuna cewa ba wani yankakken abu za a bata ba, domin an ce a bata rabin sadakin ire-irenta, kaga an yi wa abin geji kenan. Tare da shi kuma aya bata nuna geji ba, ta nuna cewa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, mai yalwa gwargwadon yalwarsa, talaka ma gwargwadon ƙarfinsa. Saboda haka jumhur lokacin malamai sun saba ma wannan ra'ayi na Hammad ibn Abi Sulaiman, sun ce banda mut'a ba ta da wani abu. Malamai sun yi saɓani wajen wajabcin ita kanta al-mut'a ɗin, kamar yadda za mu zo.
Shin wajibi ne ya yi mata wannan kyautar ta kwantar da hankali ko ba zama wajibi ba? Da za mu yi musu, za mu ji bayanin nan gaba. Amma a nan abin da muka fahimta shine wato shi sadaki, wato shi aure yana kulluwa da abin da aka san ana kulla aure da shi, siga. Wato da zarar aka yi siga tsakanin waliyi da ango ko da wakilin ango, shikenan aure ya kullu. Saboda haka abin da yake tabbatar da kulluwar aure shine wannan siga, wanda ita ce wannan yarjejeniya, shi ya bayar shi kuma ya karɓa, ko ya nema an bashi. To amma shi sadaki, duk da cewa sadaki yana daga cikin abubuwan da aure yake cika da shi, in babu sadaki aure babu shi, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adli. Babu aure sai da waliyi da sadaki da kuma shaidu waɗanda suke adalai biyu aƙalla. To idan ya zanto shi sadaki yana daga cikin abubuwan da za su tabbatar da cikar aure, to amma wannan ayar ta nuna cewa sadakin nan ba daga sigar ɗaurin aure yake tabbata ba, shi kuma yana tabbata ne da wasu abubuwa guda biyu. Ɗaya shine a yanka sadakin, a ce ga sadaki kaza. To in aka yanka sadaki, to in bata tare ba, to dole a bata rabi na abin da aka yanka mata, rabi ya tabbata da gare ta. Ko kuma ta hanyar tarewa, ba a yanka sadaki ba sai ta tare, kuma aka yi aure kuma sai ta tare, to a nan ta cancanci sadakul mithli, tunda ba a yi mata sadaki ba, ba a yanka ba, kuma har gashi ya riga ya tare da ita, to sai a ce ire-irenta nawa ake biya sadakinsu, to wajibi sai ya bata. Saboda kaga ashe shi sadaki ba daga ɗaurin aure ne yake tabbata ba, abin da yake tabbatar da shi ko dai yanke shi, saboda akwai nikahu tafwid. Nikahu tafwid shine auren da za a yi ba tare da an ambaci gwargwadon sadaki ba, ba a yanke gwargwadon sadaki ba. Akwai kuma nikahu tasmiya, shine wanda za a ambaci sadaki kaza ne. To idan ya zanto nikahu tafwid ne, in ya zanto nikahu tafwid ne, wato ba a ambaci sadaki ba sai ya zanto kuma ya sake ta bata tare ba, to a nan kaga sadaki bai hau kansa ba. Shi da aka ce wa matti'uhunna, shi ne a nan aka ce ya mata kyautar kwantar da hankali. Amma da an ambaci sadaki, za mu zo mu ga aya ta gaba, idan an ambaci sadaki fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Amma da an yanke sadaki kuma ya zo bata tare ba ya sake ta, to a nan dole sai ya bayar da rabin abin da aka yanka a matsayin sadaki. Saboda haka da nan za mu fahimci shi sadaki ba daga ba kulla aure ne yake tabbatar da shi ba, sai ɗayan abu biyu, ko dai yanka sadakin ko kuma tarewarta. Idan ta tare, to nan ma sadakinta ya tabbata cikakke. Saboda haka shi sadaki duk da yana daga cikin abubuwan da suke bin ɗaurin auren, to amma kuma baya tabbata dan tabbatar auren, wato yana buƙatar wani abu daban da zai tabbatar da shi, kamar at-tabarru'at ne, kamar uqudut tabarru'at, kamar kyauta. Idan mutum ya ce yayi wa wani kyauta ta kaza, to ba za ta zan kyautar nan ta zama tashi ba sai in yayi hauzi, abin da ake cewa hauzi, sai ya ta zo hannunsa. Inda wani zai ce na yi maka kyautar mota, amma bai ɗau ɗan makullin ko takardun motar ya baka ba, to inda zai rasu a daidai lokacin da ce ya maka kyautar mota sai ya rasu, to baka zuwa gidansa ka kwankwasa ka kirawo ƴaƴansa ce to gashi fa ya yi mun kyauta, ga test, ya yi mun test gashi a ciki. Wannan test ba zai sa baka mota ba, saboda baka yi hauzi ba. Da a ce ya aika maka makullin motar amma tana garejinsa, ga makullin motar ma ya aiko min, to wannan hauzi ne. Ko ya ɗauki takardun motar ya aika a kai maka, ko da baka zo ka ɗauka ba. In kuma abu ne da ake danka hannu da hannu kamar kuɗi, sai bai ya ɗauki kuɗin ya baka shi kenan. In bai baka ba ya dai maka alkawari, to wannan ba zai zama daga yin wannan alkawarin ya ce na baka ka ce na gode shi kenan ya zama naka ba, sai ka karɓa. To haka shi ma sadaki yake, baya tabbata da mujarradin akdin nikah, sai dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, ko an yanka shi ko kuma ta tare. A wannan ayar za mu ga Allah subhanahu wata'ala Ya nuna halaccin yin aure, ya nuna halaccin yin saki kafin ma a tare. Domin akan yi saki bayan an tare an gamu da wasu matsaloli da shi miji ya kasa haƙuri ko ita ta kasa haƙuri ko dukansu suka kasa haƙuri da juna, to sai a yi saki. To a nan watakila mutum ya ce eh, sakin ga abin da ya jawo shi, kaza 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 ya faru, shi yasa aka yi saki. Amma mutumin da ya auri mace bai tare da ita ba kawai ya sake ta, kaga wannan sakin ya fi abin nan, ya fi muni a ido. To amma duk da haka ayat tana nuna halaccinsa, tunda kaga cewa ake ba ku da laifi, la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafrudu lahunna fariida. Saboda an halatta muku yin sakin duk da cewa ba su tare ba. To wannan yake nuna mashru'iyatu asli talaq. To shi saki asalinsa an yarda a yi, duk da cewa shari'a ba ta son shi sai bisa larura, ba san shi ake yi ba, tunda duk abin da aka ce shedan ne yake farin ciki da shi, ba abin da shedan yake farin ciki da shi na kawo matsala a cikin rayuwar zamantakewa irin raba aure. To duk abin da shedan zai yi haba-haba da shi farin cikinsa, babu shakka wannan abu ba zai zan abin da shari'a take kwadaitarwa a kansa ba ko take son sa. To amma an halatta shi saboda larura. Saboda haka shi yasa za ka ga malamai, Sheikhul Islam a wurare daban-daban ya nussu ala hadha, ya ce al-aslu fihi al-hadr wa innama ubiha lid-darura. Asali shine a ce kada a yi saki, to amma an halatta shi saboda larura, saboda larura. Wato abin da ke kawo zamantakewa ta yi kyau tsakanin mutane, abin nan akwai dacewar ɗabi'u da dacewar halayya da dacewar wato al'ahwa wal amyal, san abin da mutum yake so ya daidai da wanda wancan yake so, wato abin da Bahaushe yake cewa gaman jini. To mu'ashara iri biyu ce, zamantakewa iri biyu ce. Akwai zamantakewar da ita tana tabbata ne bi hukumin darura, wato dole ne ya zanto ana tare, kamar zamantakewar da ta zanto saboda nasaba, kamar iyaye da 'ya'yansu, kaga zamantakewa ce ta dole. Uba shi ya haifi 'ya'yansa, dole ya zauna da su, wannan ubansu ne, dole su zauna da shi. Kamar zamantakewa da mu'ashara, dangantaka ta 'yan uwa, wannan ɗan uwanka ne, 'yar uwarka ce, to dole a zauna tare. Wannan mu'ashara ce bi hukumi darura, kuma akan samu kusanci, wannan kusancin yakan sa a dace wajen ɗabi'u da halayya da wasu abubuwa waɗanda su sa zamantakewar ta ƙaru. Wato zamantakewa ce wacce Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da ita bi hukmil jibilla wal musahaba, saboda halitta da Allah subhanahu wataala ya yi na mutane ya tabbatar da samuwar irin wannan zamantakewa, domin mutum zai haihu, zai yi ‘ya'ya, ‘ya'yansa za su yi ‘ya'ya, za a haife su tare da wasu, zama ‘yan uwansa, akwai ‘ya'yan baffanni da sauransu. To wannan zamantakewa takan samu ƙarfi saboda ƙarfin nasabar da take tsakaninsu. Gwargwadon yadda nasabar take da ƙarfi, gwargwadon yadda zamantakewar ita ma take samun ƙarfi. Kusancin ɗa da uba ba daidai yake da kusancin ɗa da ɗan uwan mahaifinsa ba. Kusancinsa da mahaifinsa ya fi ƙarfi. To haka ana ƙara samun tazara tsakanin zangantakar, kuma ita ma wannan zamantakewa tana ƙara rauni. Saboda wannan nasaba ɗin ita ce take ƙarawa dangantakar ƙarfi, kuma samuwar nasaba ɗin tsakanin waɗannan mutane shi ke ƙara kawar da abin da zai iya kawo tangarɗa a cikin zamantakewar. Wato ɗan wasu abubuwa da inda a ce ba ɗan uwansa ba ne, nan da nan an ɓata, in ɗan uwansa ne sai ka ga ya haƙura, saboda mai ƙarfin nasabar da take cikinsa. Wannan ɗansa ne, in ba ɗansa ba ne ya yi masa wani abin da ya masa da tuni ya sallame shi ko ya kore shi. Haka nan wannan ɗan baffansa ne ko baffansa ne ko wane ne. To waɗannan sukan sa wasu abubuwa idan suka shigo waɗanda za su iya kawo tafarraƙa, sai ka ga cewa wannan ƙarfin nasabar da dangantakar ta sa abin ya zama bai yi tasiri da yawa ba, wanda yake nuna maka ƙarfin tasirin abin nan ɗin. Galibi daɗewa takan sa a iya samun nufur wani lokaci, a ji an gaji ko kuma wani abu na abin nan, wani abu na ƙosawa ya shigo. To amma idan akwai ƙarfin nasaba, sai ga cewa tun tasowa kuke tare har girman ku har tsufa, ba tare da kaji wani ya je ya gaji da wani ba, kuma kowa yana iya jurewa kowa. To wannan abin nan dangantaka ce wacce ke samuwa bi hukumi darura.
Akwai dangantaka kuma da take samuwa ta kuma bai hukumin darura ba, ita kuma bai hukumin haja, buƙata ce ta kansa a samu wannan dangantakar. Kamar dangantaka ta aure, dangantaka ta kasuwa, dangantaka ta ilimi, dangantaka wannan wasu wani abu ne wanda ya haɗa ku, wanda kuna buƙatar junanku. Kuna buƙatar junanku, miji yana buƙatar matarsa, matarsa tana buƙatarsa, ko kuma wurin aiki, ubangidanka ko yaronka ko wani abu, wannan duk dangantaka ce ciki wani abu ne ya shigo da ita na taimakon juna, na buƙatuwa zuwa ga juna. To ita wannan zaka ga cewa babu nasaba, ba lalle da nasaba a cikinta ba. Don haka ita abinda zai ɗaure ta shine yadda kowa zai kiyaye kowa mutuncinsa da haƙoƙinsa. Kiyaye haƙoƙi gwargwadon iko shi ke sa wannan irin wannan dangantaka ta ɗore. Sai ka ga abin da ta rasa wanda zai riƙe ta na dangantaka, sai ka ga cewa an same shi ta hanyar kyakkyawar zamantakewa, ta hanyar gaskiya, ta hanyar amana, ta hanyar cika alkawari, ta hanyar taimakon juna. Sai ka ga an samar da abin da watakila dangantakar abinan zamantakewar dangantaka ma bata samar da shi ba. Saboda haka wannan asira ɗin tana yin ƙarfi a dalilin wannan. To zamantakewar miji da mata wannan ita ce ta wannan nau'i na biyu, ba zamantakewa ce ta dangantaka. Ana samun ma aure tsakanin dangi, amma ba shi yafi yawa ba. An fi samun wanda yake wajen abin nan dangi. Saboda haka a irin wannan za ka ga cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya sanya wa shi namiji ƙaunar matar da yake son ya aure ta tun kafin ya aure ta, daga lokacin da ya ganta ya ji yana son ta, ƙaunarsa sai ta shiga zuciyarsa. Saboda haka ya yi iyayensa na ya ga cewa ya same ta don ta zama abokiyar zamansa. Ita ma kuma yayin da ta ji buƙatarsa, ita ma ta so shi a kan wannan manufar. To wannan kyakkyawan niyyar da kowa yake ɗauke da ita ga ɗan uwansa, ita ce take ƙara ɗaure tsakaninsu, sai ta haifar da soyayya a tsakaninsu, ta haifar da tausayi, ta haifar da duk abin da ake buƙata na nutsuwa a tsakaninsu. Saboda ba dangi ba, watakila ba dangi iya na baba, watakila ma ba kabila ma ba su haɗa ba, su haɗa gari ba, amma yayin da suka ga juna suka so juna, kowanne yake ganin ya dace zauna da ɗan uwansa, to za ka ga cewa wannan ƙaunar da wannan soyayyar da wannan kyakkyawar manufar ta sanya wannan dangantaka ta kullu. Ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai daga cikin ayoyinsa Allah subhanahu wata'ala ya halatta muku mata daga jinsinku, min anfusikum, daga jinsinku, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa gare su, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya soyayya da tausayi a tsakanin. To wannan soyayya da tausayi shine yake daure tsakanin wannan abin zamantakewa sai ta dore. To ana iya samun kuma wasu abubuwa da za su shigo bayan an shiga zamantakewar da kyakkyawar manufa, sai kuma wasu abubuwa za su shigo waɗanda za su sa wannan zamantakewar kuma ta nemi ta gagara. Zanto ɗaya ko daga halayyarsa ya canza wa ɗaya, ko ɗaya ya yi zaɓen tumin dare, ya zaci cewa zai samu abin da ya yi tunani tangaren ɗan uwansa. To in ka samu irin wannan, to in ka kula babu washija ta nasaba a tsakaninsu fil galib babu wata uwantaka ta jini da ta haɗa su. To idan wannan kuma abin da ya kamata ya ɗaure su ɗin ya zanto babu shi ko ya yi rauni, to rayuwar sai ta shiga wani tangarɗa kuma sai a shiga kuma wata matsala. Kowa sai ya ji bai ɗayan bai dace da ɗan uwan, bai dace da shi ba, ko ta ji bata dace da shi ba, ko shi bai dace da ita ba, ko su duka kowa ya ji ba wanda ya dace da kowa. To yayin da suka zanto su duka kowa yana jin bai dace da ɗan uwansa ba, kaga a nan rabuwa ba za ta zama akwai matsala ba. Shi baya so, ita ba ta so, shikenan sai kowa ya kama gabansa. Wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. To amma idan ya zanto shi ɗaya ya nace yana son a ci gaba da zama, ɗaya baya so, to anan ne matsala take. To sai shari'a ta rinjayar da ɓangaren namiji akan ɓangaren mace, sai ta ba da ƙarfin a ci gaba da zama Ko a rabu a hannun namiji. Saboda me? Saboda na farko janibin ragaban namiji ta fi ƙarfi, don shi ya ganta tun farko, ya ce yana santa, yana ƙaunarta, har ya je ya yi sa'ayi, ya yi wahalhalu har ya aure ta. Janibinsa ta nan ya fi ƙarfi. Sannan na biyu kuma janibinsa ta fuskar cikar hankali da hangen nesa ya fi ta cikar hankali da hangen nesa. Duk da cewa za ta fi shi haƙuri, za ta fi shi juriya, za ta fi shi dauriya. To juriyarta da dauriyarta in shi ba a samu ta ɓangarensa ba, to za matsala. Don ya zanto shi bai iya sakinta, amma kuma bai da juriyar da za ta yi, kaga wahala za ta sha. To saboda haka sai shari'a tabbata kalli juriyarta da haƙurinta ba, tunda shi shi ke da ƙarfi, sai aka danka batun ci gaba da zama ko yanke zamantakewar a hannunsa. Saboda haka sai aka danka ragamar saki a hannunsa. Aka ce to shi ne zai yi saki, in ya saki shi kenan ta saku, don a samu a warware wannan rikita-rikita, don ba zai yi wasu ci gaba da zama a haka, shi baya so ita ba ta so, ko ita ba ta so, ko wannan shi baya so ko da ita tana so. To in ya zan ita take so shi baya so, kuma sannan ya tabbata yana cutar da ita, gashi ita tana son a rabu, abin nan ita tana son a rabu, shi baya son a rabu, amma ko baya cutar, yana cutar da ita, baya ba ta haƙƙinta. To nan ne aka ba wa alƙali dama, shi kuma alƙali shi zai shigo cikin maganar ya tilasta masa in ba zai gyara ba ya sake ta, in guduwa ma ya batta shi alƙali sai ya zartar da hukuncin kisan, hukuncin sakin. Saboda haka sai ta zanto sakakkiya. To wannan shine hikimar wato shar'anta talaq, saboda samarwa wata matsala mafita. Dan rayuwar ɗan adam dole matsala za ta gittowa, to dole ne kuma a yi tunanin ya za a war hukuncin saki ya zanto a hannun namiji, kuma da irin wannan tsari a cikin shari'ar musulunci ba a buɗe ƙofar aka ce kawai duk mutumin da ya ga dama ya aura ya saki ba, saboda an nuna wannan abu ne da ba a so, ba a san shi. Shi yasa matakan yadda za a gyara aure in ya ɓace, yadda za a yi sulhu, yadda za a samar haɗa kawunan su guri guda, duk suka zo da yawa. Sai can ƙarshe ne Allah ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Lokacin da abubuwa suka kici suka cinyewa, suka abin nan tun suna su a junansu, aka ba shi damar yadda zai shawo kan matarsa, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, aka ba shi duk waɗannan matakan bai sai ba. To har kuma aka shiga shigo da na wani ƙasar shi rayuwar aure duk sanda matsala ta kai wani daga waje ya shigo, sawon daga ɓangaren ko daga ɓangaren sa, to abu yayi ya fara muni. In mai sauƙi ce to su ake so su warware matsalar su a junansu. To amma in har wani ya shigo daga waje to abu yayi tsanani. Shi yasa sai da aka bashi daman matakan yadda zai shawo kanta. Sai fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Saboda sai da aka bi waɗannan matakai duk ba su tabbata ba, sannan magana saki take zuwa a musulunci. To saboda haka wannan shine hikimar ba da dama a yi saki a addinin musulunci. A muqtadal hukum, yadda hukuncin ya kamata ya zanto saki kafin a yi a tare, ya kamata inda a ce karan farko mutum zai kalli abin ba tare da ya tsaya ya nutsu ba, sai ce ya kamata a hana saki kafin a tare, tunda ba a samu wata tajriba ba, babu wani gwaji, ba su zauna ba, ballantana ya ga cewa ɗabi'unta ba su dace ba, ko shi ta ga ɗabi'unta ba ta dace da shi ba, ba a samu wannan ba. To dan menene kawai zai zo ya yi saki ba tare da abin nan ba? To shine a nan malamai suke cewa da saki ya zanto qablal bina, kafin a tare, ba zai yiwu ba a hankali, a hankalce, sai dan wani babban al'amari. Saboda dukkan mutane masu hankali akan ce ba zai yiwu ba mai hankali ya yi abin da yake kawai wasa ne, kawai da mutum da hankalinsa ya zo ya yi ta neman aure, ya yi ta neman aure, ya shiga ya fita, watakila har da kamun kafa, watakila har da neman wa zai sa masa baki, ya sai sun fara zama ba da su kaska abin da zai haifar zai zama ba daɗi. To shi yasa irin hakan shari'a ta yadda cewa ya yi sakin, aka ce babu laifi.
La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu. Ku yi musu kyautar kwantar da hankali, kyautar lallashi, mai yalwa gwargwadon yalwarsa, talaka ma gwargwadon ƙarfinsa. Wato almusi shine wanda yake zasi'a, amma za mu ga fi'ilin ya zo da lafazin wanda ya yalwata, da yake nuna maka ita rayuwa mutum shi yake fara zo ba. Shi yasa sai aka ce masa musa, wato mai yalwata. Kun ga musa, lafazin musa ga wanda yake jin larabci daga ausa'a ne. Ausa'a ya yalwata, ma'ana shine mai yalwata wa kansa ta hanyar kwaramniya, shiga nan fita nan, har ya samu abin da zai yi walwala da shi da taimakon Allah. Amma ba wai ya zauna haka nan kawai yalwar ta same shi ba. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Al muqtir daga aqtara ne. Aqtara shine sara za qatar, ay sara za diqin wa shidda, wanda yake cikin wahala, wanda yake cikin ƙunci. To shine Allah subhanahu wataala ya yi umarni da cewa to kowanne daga cikinsu ya bayar da gwargwadon halinsa. A nan umarnin wa matti'uhunna, ku yi musu kyautar kwantar da hankali, ku yi musu kyautar lallashi, umarni ne wanda zahirinsa yana nuna wajabci. To wajibi ku yi musu wannan kyautar. Wannan shine kaulin Abdullahi dan Abbas, shine kaulin Ibn Umar, shine kaulin Al-Hasan Al-Basri da Imam Az-Zuhri da Sa'id ibn Jubair da Qatada da Dhahhak da Ishaq ibn Rahuya, kuma shine kaulin Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad, cewa wannan umarnin na wajabci ne. Ce matti'uhunna, kama a ce tilas ku yi musu kyautar lallashi. Domin asalin sigar umarni ta wujub ce, tare da kuma an samu wata ƙarina da take ƙara ƙarfafa cewa wajabcin ake nufi. Domin a cikin aya aka ce haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan waɗanda suke masu kyautatawa. Bayan ayar gaba kuma haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, masu taƙawa. To kaga waɗannan kalmar haqqan ɗin nan tana nuna wajabci, tana nuna cewa wajabci ne tabbatacce. Zan al-muhsinin ana nufin masu kyautatawa, ana nufin muminai, wanda zai kyautatawa kansa ya guje wa abin da Allah subhanahu wataala ya hana. To saboda haka waɗannan masu wannan ra'ayi, waɗannan malamai suna ganin duk matar da aka saki bata tare ba, ba a kuma yanka mata sadaki ba, to wajibi ne a yi mata wannan kyauta ta daɗaɗawa, don kai ya zanto an yi auren gaba ɗaya an gama shi babu komai, ba sadaki kuma ba wani abu. Bai kamata a samu, tunda ba a yanka auren an gama babu wani abu sunan shi sadaki. Tunda ba sadaki da aka yanka, to sai a bata wannan. Shi yasa Muhammad ibn Maslama, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, yake cewa al-mut'atu wajiba yuqda biha idh la ya'ba an yakuna min al-muhsinina wala min al-muttaqina illa rajul su. Yake cewa wannan kyauta ta daɗaɗawa ce wajibi ce, kuma da ita ya kamata a yi hukunci. Yace saboda ba zai yiwu ba mutum ya ji cewa baya son ya zama cikin muhsinina, baya son ya zama cikin muttaqina, sai dai mutumin banza. Ce haqqan alal muhsinina, haqqan alal muttaqina. Muhsinina su suke yin haka, haƙƙi ne akan su. Muttaqina haƙƙi ne akan su, masu takawa. Shi ya ce ba zai yi ba, kaga ya ce to babu wanda zai ji yana zai ji shi zai fitar da kansa daga wannan sai wanda yake mutumin banza. Amma wasu daga cikin malamai sun ce umarnin nan na nadab ne, umarni ne na istihbab, wato an so abu ne mai kyau amma ba wajibi ba, abu ne mai kyau, mustahabbi ne, mandubi ne ya yi mata wannan kyauta ta jin daɗi. Suka ce saboda haƙƙan alal muhsinina da aka ce masu kyautatawa, ai shi ihsani ai ba wajibi ba ne shi ihsani, in kayi to kana da lada ƙari, in baka yi ba to ba a cewa kayi laifi. Ce ihsani duk abin da aka ce ihsani ne, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Al'adl shine alwajib, al-ihsan kuma ziyada ce. Suka ce to tunda Allah ce haqqan alal muhsinina, to ya nuna cewa wannan kalmar muhsinina ta ɗauke wannan umarni daga wajabci ta mai da shi da'irar mustahabbi. Saboda haka suka ce mustahabbi ne. Wannan shine kaulin Imam Malik da kaulin Shuraih, Al-Qadi Shuraih ibn al-Harith, abinda suke cewa kenan. Suke cewa da a ce wajibi ce, da a ce wannan kyautar wajibi ce, to da sai a ce haqqan ala jami'in nas, haqqan ala nasi jami'a. To amma ba a ce kan kowa ba. Saboda haka tunda aka haqqan alal muhsinin ya nuna haqqan ba haqqan ne ala jami'in nas ba. Haka nan da aka ce haqqan alal muttaqina, suka ce al muttaqina sune wanda suke yawaita bin kowane umarni da za a yi musu. To kaga bin kowane umarni ba wajibi bane sai in ya zanto na wajibi. To sai suka fassara al muttaqin anan shine kathirul imtisal, mai yawaita bin umarni. To yawaita bin umarni kuma ba shine yake nuna wajibci ba. To saboda haka anan malamai suka yi ta tattaunawa game da mafhumi, tunda abinda suka ɗauka anan mafhumi ne na ayar, ce haqqan alal muhsinina, suka ce to kenan mafhumin sa bai zama wajibi ba ga waɗanda ba su so yin ihsanin ba. Wato kai kamar ka ce shi ihsani ba a siffanta aikin wajibi da ihsani. Aikin wajibi za a iya siffanta shi da ihsani, duk abin da yake kyau, aiki ne mai kyau, za a iya siffanta shi da ihsani. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Al ahsanu anan ba ana nufin aiki na mustahabbi ba kawai, da na wajibi da na komai duk ya shiga ciki. Saboda ka takaita aikin ihsani akan cewa yana nufin wanda ba na wajibi ba, shi kansa abin dubawa ne. Saboda idan har sun riƙe mafhumi ne akan su ce ba wajibi bane, mafhumin nan ya ci karo da mantuki wanda shine famatti'uhunna da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Haka mafhumi anan bai kamata yayi rinjaye akan mantuki ba, wanda shine umarni na wajabci da yazo da kuma haƙƙan da aka yi ta maimaitawa a gurare daban-daban, da zanto wannan mafhumin yayi rinjaye akan su, bai kamata haka ta kasance ba. To shi yasa zaka ga hatta a cikin malikiyar wasu suna ganin cewa anan al'umum shi ya kamata a gabatar akan mafhumi, kamar Ibnu Habib daga cikin Abdulmalik Ibnu Habib daga cikin malaman malikiya yana da wannan ra'ayi. Saboda haka su suna ganin haqqan alal muhsinina ba zai hana a fahimci cewa wajabci ake nufi ba. Akwai ra'ayi na Imam Malik da yake cewa matar da aka saki kuma bayan an tare da ita, to ita ma mustahabbi ne a yi mata kyautar abin nan. Wanda aka tare da ita daman ta ci sadakinta, saboda haka tana da sadaki, in ba a bata ba a biya ta. To baya ga wannan biyar yana ganin a yi mata ihsani ita ma a bata kyautar kwantar da hankali, yana ga mustahabbi ne, shi yana ganin mustahabbi ne. To wannan kauli ne a cikin matsalar. Amma wasu malamai kuma suna ganin cewa ita wannan mut'atu talaq din, mutumin da ya saki matarsa ya mata kyauta ta kwantar mata da hankali, ya kamata ta zanto amma ce li kulli mutallaqa, duk wata da aka saki, sawa'un al-madkhulu biha ko ghairul madkhulu biha, an tare da ita ko ba tare da ita ba. Ce a nan an ware wacce ba a tare da ita ba aka yi magana a kanta saboda munasaba. Akwai munasaba da ta sa aka yi magana a kanta. Suka ce munasabar shine domin a zato, abinda za a yi zato, matar da aka aure ta bata tare ba, abinda wani zai zata cewa ai bai kamata wannan amma ba ta komai ba. To kaga in har haka ne, ya kamata a zo da nassi karara a nuna cewa fa ta cancanci wani abu. To shine dalilin ware ta a yi magana, amma ba wai dan ita ce ta cancanci kaɗai ta cancanci wannan abin nan ba, wannan mutu'a ɗin ba, wato mutu'atul talaq, wannan kyautar jin daɗin ba. Ita an ambace ta ne saboda watakila wani ya yi zaton cewa ita bai kamata a yi mata komai ba, an yi aure saboda kuma bata tare ba, to me na binta da wasu kuɗaɗe. Saboda haka shi ne sai ga cewa ba wani dalilin da yasa ba abin da wuta menene ba wuta mai ci gawayi, saboda haka shi ba zai bi ta ba, ba kira ko. To shine sai alqur'ani ya zo da bayani. To in ya zanto ita ba a tare da ita ba amma an ce a bata, to kaga wa ghairuha min babi aula.
Wacce ta tare ita ya kamata a bi ta da wannan kyautatawar. Ita wannan ba a ma ganta, bai ganta ba, bata gan shi ba, amma kuma an ce a bi ta da wannan kyautatawar. Ballantana kuma wadda sun zauna, ya santa, ta san shi, ta yi masa, ta kyautata masa, kaga ya kamata a ce ita ta kamata a bi ta da wannan kyautatawa. Suka ce gashi Allah subhanahu wataala game da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah subhanahu wataala ya nemi a gwada su, ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ce ya ku matan Annabi, in rayuwar duniya kuke so da kyale-kyalenta, to ku zo, umatti'kunna, in muku kyautar daɗaɗawa, kyautatawa, sannan in sake ku ke saki wanda yake mai kyau. Kaga matansa ne suna ƙarƙashin ismarsa, sun daɗe tare da shi, amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya bashi umarnin cewa ya yi musu maganar kyautatawa ta hanyar kyauta, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Saka wasu daga cikin malamai suke cewa saboda ita mut'atu talaq wajiba ce li kulli mutallaqa, sawa'un al-madkhul biha aw ghayr al-madkhul biha. Mutumin da duk zai tashi zai saki matarsa, to ya bi ta da wani abu na kyautatawa dan ya dan kwantar mata da hankali. Wannan shine kaulin Abu Hanifa, kuma ɗaya daga cikin maganganun Shafi'i, Imam Shafi'i guda biyu, kuma shine kaulin ruwaya daga Imam Ahmad. Kuma an ruwaito wannan daga Ali ibn Abi Talib da Sa'id ibn Jubair da Abu Aliya da Hassan da jama'a daga cikin magabata. Kuma wannan ra'ayin shine ra'ayin da Ibn Taymiyyah ya goyi baya, ya ce saboda umumul ayat, al-ayat al-amira wanda suka yi umarni da a kyautata, ba su ware suka ce sai wacce ba tare ba. Saboda haka duk a saka kowace mace a ciki. Amma akwai waɗanda suke ganin wannan ya keɓanci wacce aka saki kafin ta tare, sawa'un an yanka sadakinta ko ba a yanka sadakinta ba. Wannan ra'ayin ya sha bamban da na baya. Na baya cewa suka yi in ba a yanka sadakinta ba kuma bata tare ba, sharaɗi biyu suka bayar. Wannan kuma sharaɗi ɗaya kawai suka bayar, in bata tare ba, sawa'un an yanka mata sadaki ko ba a yanka mata ba. To in an yanka mata sadaki, za a ba ta rabin sadakinta, wanda aya gaba za ta zo ta magana, fa nisfu ma farattum. Sannan bayan rabin sadakin, shi mijin kuma ya bi ta da wata kyauta ta kyautatawa. An gane wannan ra'ayin? Suka ce saboda umumin ayatul ahzab da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna. Kaga a nan min qabli an tamassuhunna, kaga a nan ba a faɗi maganar an yanka sadaki ko ba a yanka sadaki ba. Kawai abin da aka magana min qabli an tamassuhunna, kafin ku tare da su. Saboda tunda aka ce kafin ku tare da su, shi kadai ne sharaɗin. In dai kuka yi musu saki ba ku tare da su ba, to fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Wasu daga cikin ma malamai har suka tafi kan ra'ayin cewa wannan ayar ta shafe ayar suratul baqara, wanda shine ra'ayin Sa'id ibn Musayyib, kamar yadda Shu'ba ya rawaito daga Qatada daga Sa'id ibn Musayyib. Hujjar su cewa Imam Bukhari ya rawaito a hadisin sa, ya rawaito hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi da Abi Usaid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri wata mata ana ce da ita Umaima bintu Shurahil. Yayin da aka kawo ta ɗakinsa, ya shigo, yadda ya miƙa hannunsa zuwa gare ta, sai ta nuna ba ta so. Ta nuna ba ta so. Sai Annabi ce to, sai ya kira Abu Usaid ya ce to ya shirya ta, ya samo mata tufafi na kittani da auduga mai kyau, masu kyau, a bata a mai da ita gidan iyayenta. To kaga a nan ta tare, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kusance ta ba. Saboda haka kuma duk da haka yayi mata mut'atul talaq, ya sa an shirya ta, an samu mata tufafin sawa sababbi an bata, aka ce a kai ta gidansu. Saboda haka suka ce wannan yana nuna kenan an shafe wancan hukuncin. To amma wannan ba zai nuna shafewa ba, ba zai nuna shafewa ba. Wancan tansisi ne akan matar da ba a yanka mata sadaki ba, kuma sannan bata abin da bata tare ba. Wannan kuma magana ce akan ta tare din ma ana iya bata. Saboda haka sai zama dukka an haɗa su maimakon a ce ɗaya ya shafa ɗaya. Akwai kuma waɗanda suke ganin Ita mut'atu talaq khassa bi ghairi al-madkhul biha, wacce ba a tare da ita ba ko ba a yanka mata sadaki ba, saboda wannan shine zahirin ayar. Shine kaulin Abdullahi ibn Umar da Mujahid da Ahmad da sauran wasu malamai. Wasu kuma suka ce ita mutu'ar gaba ɗaya mustahabbi ce, kowace ce ma, da ita wadda ta tare da wadda bata tare ba, da wadda aka yanka sadaki da wadda ba aka yanka sadaki ba, dukkaninta wannan mutu'a mustahabbi ce ba wajibi. Wannan shine kaulin Imam Malik da muka ambata. Amma dai magana mafi inganci shine abin da ya zo a cikin ayar. Al-mutallaqa wacce take ba a yanka sadakinta ba, ba kuma ta tare ba, to wajibi ne a yi mata muta. Ba a yanka mata sadaki ba, ba ta tare ba, to wajibi ne wannan matar in an sake ta a bata abin da za a daɗaɗa mata. Idan kuma sauran waɗanda aka ko aka yanka sadakinta ko kuma aka sake ta bayan ta tare an kwana biyu ma da ita aka sake ta, to wannan mustahabbi ne. Wannan sai a ce mustahabbi ne ba wajibi ba. In an yi haka an kyautata mata. Domin matar da aka saki kafin ta tare, kafin a yanka mata sadaki, tana kama da matar da aka yanka mata sadaki bata tare ba. Tana kama da wanda aka yanka mata sadaki bata tare ba. To idan waccan da ba a yanka mata sadaki ba kuma aka yanka mata sadaki sannan bata tare ba, aka ce a bata rabi, to wannan bai kamata ita a hana ta komai ba dan kawai ba a yanka mata sadaki ba. To tunda ba a yanka mata sadaki ba, sai ya zanto ba a fito karara aka ce ga abin da zai bata ba, tunda daman ba a yi wani yarjejeniya akan wani sadaki ba. To sai aka bar abin ya zanto da cikin wani yanayi mai sauƙi da ba zai gagar kowa ba. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadar, tunda ba a riga an yanka ba. Saboda kun ga suna kama, illa iyaka waccan an ce a ba da rabi, wannan kuma ba a ce a bata rabi ba, sai aka bar abin kowa ya yi bakin gwargwadon ƙarfinsa. To akwai hikimar yin hakan wanda insha Allahu a karatu na gaba za mu ambata. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.